Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Shi Nake So. Wanda marubuciya Momi Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda suka ci gaba da cin amarcinsu har zuwa sati 2, sannan ya koma gurin Aisha. Kuma a ranar da ya koma ya ba wa Aisha mamaki, domin a ranar ya tara da ita kuma ya same ta a matsayin budurwa. Tun daga ranar ya ci gaba da yi musu adalci kuma yana nuna wa Aisha soyayya. Ita ma haka suka ci gaba da zamansu cikin ƙoshin lafiya. Inda bayan wata 2 da bikin su Falak da Al'amin suka koma bakin aikinsu. Ita kuwa Aisha rashin lafiya ta fara mai tsanani, suna zuwa asibiti aka ce ciki ne wata 2. Nan Falak da Al'amin suka cika da murna, dole Falak ta ajiye aikinta. Ta ci gaba da kula da Aisha. Bayan Aisha ta murmure ne, Al'amin ya shirya musu zuwa garin Lagos domin su je su ga mom ɗinsa. Don kuwa yanzu dadinsa sun rabu da mom, inda yanzu daɗi suke zabga soyayya da Anty Hauwa. Da sati mai zuwa za a ɗaura aure. A yau ne jirgin su Falak ya ɗaga zuwa Lagos. Tun da Falak suka sauka a jirgin suka nufi gidan mom, gabanta ke faɗuwa. Haka suka nufi gidan mom, ko da suka isa mom tana church, ɓangaren Al'amin na gidan suka yada zango. Suka yi wanka suka huta suka ci abinci, zuwa yamma mom ta dawo. Ba su shiga gurin mom ba sai da suka yi sallar magariba da isha'i. Ko da suka shiga a falo suka samu mom tana kallon news. Inda mom tana kallon su ta tashi ta rungumo Aisha tana ihun murna. Kallon Aisha ta yi sama da ƙasa ta ce, "Fatilisha, na yi farin cikin ganin ki duk da kin bijire min. Kuma ga ki kamar kina ɗauke da cikin jiki. Kina ɗauke da cikin jikana." Murmushi Aisha ta yi tare da rufe ido, rawa mom ta sa tana waƙe-waƙenta. Ta sake rungume Aisha tana cewa, "Fatilisha, duk kin canja. Anya kuwa a addinin
Anya kuwa a addinin da kika shiga ba su canja miki tunani ba? Duba fa duk kin zama so silent da ke." Al'amin ne ya gyaran murya ya ce, "Mom, na yi fushi ni da Falak. Wato ‘yarki kawai kika sani." Wani mugun kallo mom ta masa ta ce, "Al'amin, wato sai da ka auri wannan abar?" Ta nuna Falak sannan ta ci gaba da cewa, "Ta sanadinta kuka bijire min ke da kai da mahaifinka. Saboda haka ba zan taɓa karɓar ta a matsayin surukata ba har abada. Kuma sai na yi ajalin yarinyar nan. Ba kin yi hauka ba? Sauran ki macewa makira kawai." Da sauri Aisha ta shiga gaban mom cikin ɓacin rai Aisha ta ce, "Haba mom, don me za ki yi wa Falak haka? Ni ban ga aibinta ba, domin kuwa Falak alheri ce a gare mu. Please mom, ina roƙon ki da ki bar addinin Christianity ki dawo addinin Islam domin shi ne addini dawwamamme kuma na gaskiya. Saboda haka mom, lokaci ya yi da za ki gane gaskiya. You are very stupid, Fatilisha. Tabbas ni ba zan bar addinina da nake kai ba tun iyaye da kakanni. Ina leader a church za ki zo min da maganar wani addini? Amma ba laifinki ba ne. Laifin wannan shegiyar yarinyar ne wanda yaɗuwarmu da ita ya rusa min duk farin cikina. Ta raba ni da ɗana da kuma mijina, saboda haka ita ma sai na raba ta da kowa." Wani kukan kura mom ta yi ta shaƙo wuyan Falak tana cewa, "Sai na kashe ki kafin ki kashe ni, ni zan kashe ki." Wani kukan kura Al'amin ya yi da ƙyar ya ɓamɓare mom ɗinsa a jikin Falak cikin fushi ya ce, "Haba mom, me yasa za ki yi haka? Me Falak ta yi miki kike nema ki kashe ta? Kina gani in kika kashe ta za a bar ki ne?" Tas tas. Mom ta watsa masa maruka har biyu sannan ta ce, "Idan na kashe wannan abar na kashe banza. Kuma yanzun nan ka fice min a gida, daga kai har ita ba na son ganin ku. Ba dai ka zaɓi ka bi ta ba, to maza ku je, amma David sai ka ga abin da zai biyo baya." A fusace mom ta yi upstairs, da gudu Aisha ta fita tana cewa, "Mom, mom, please mom, ki tsaya ki saurare ni." Cikin fushi mom ta jiyo ta ce, "Fatilisha, ki riƙe maganar ki ke ma.
Muddin baki bar addinin nan ba, ba za mu taɓa shiryawa da ke ba. Sannan ta juya ta yi tafiyarta. Shi ko Al'amin hannun Falak ya kama, sannan ya dubi Aisha ya ce, "Ni ba zan bar matata ta zauna a gidan nan ba, domin kuwa Mom za ta iya mata ko ma menene, saboda haka ki zo mu je gidana da ke garin nan. Mu kwana, gobe mu koma Abuja, domin kuwa lamarin Mom ta yi nisa, ba ta jin kira." "Amma honey, why mu kwana a nan? Ina ganin Mom za ta huce ai." "Please Aisha, kawai ki yi abin da na ce." Haka a wannan daren suka wuce gidan Al'amin suka kwana, washegari kuwa suka wuce Abuja. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Al'amin yana kwatanta adalci a tsakanin matansa. Duk da ya fi son Falak, Aisha kawai tausayinta yake ji, amma dai haka yake adalci tsakaninsu. Ba ya son ɓacin ran kowacce a cikinsu, sannan kuma suna zuwa aikinsu inda suke samun nasarori da dama. Yayin da Aisha kuma ta mayar da kanta a karatunta na ɓangaren Islam, ga cikinta kuma sai ƙara girma yake yi, inda Falak da Al'amin suke matuƙar kula da ita. A yanzu Falak ba ta da damuwar komai, domin kuwa ta samu abin son ta Al'amin. Kuma suna ɓarza soyayyarsu son ransu, sannan kuma kullum tana maƙale da waya, tana waya da innarta da ‘yarta Baby Umma. Domin kuwa yanzu yarinyar a hannun Umma Salamatu take. Dan ya Saifu ya haɗa kayansa ya ɗaga zuwa Cairo domin duba lafiyarsa. Daga can kuma ya samu aiki a wani ƙaramin kamfani, nan ya fara aikinsa cikin nasara da ɗaukaka. Inda shi ma kullum yana liƙe da ‘yarsa a waya. Bayan watanni, a yanzu abu ɗaya ke damun Falak, kullum in ta kwanta haka za ta yi mafarki wai ga wata mahaukaciya tana biyo ta da wuƙa, ita kuma tana gudu. Yau ma kamar kullum kwance take tana bacci, dare ya yi sosai kuma Al'amin yana ɗakin Aisha domin kwananta ne. Bacci ya yi wa Falak daɗi, can ta fara mafarkin da ta saba, wai ga shi ana mata wata mata a jikinta duk tana jini na biyo ta, tana biyo ta da wuƙa kuma tana gudu. Ta zo daidai bakin wani rami za ta faɗa kenan ta farka tana salati. Duk ta haɗa gumi. Dariya ta ji tana fita ta kowane kusurwa a cikin ɗakin. Marar sautin ji. Kunnuwanta Falak ta taso tana addu'a, can sai ta ji wata murya mara daɗin sauraro ana cewa, "Ki daina damun mu da addu'a. Mu jininki muke so, shi za mu shanye." Falak kuwa ci gaba ta yi da addu'a, nan ta ga wani abu kamar dodo yana biyo ta ja. Ta dinga yi da ja da baya, abin na nufo ta har ta sauka a kan gadon tana addu'a a zuciyarta. Da ƙyar ta samu ƙofar ta buɗe ta fice a ɗakin. Ta nufi ɗakin Al'amin, amma dodon na biye da ita. Ƙofar ɗakin Al'amin ta ringa bugawa, amma dodon na yana daɗa kusanto ta yana buɗe ƙaton baki zai haɗiye ta. Kuka take yi tana buga ƙofar. Aisha ce da ke bacci da ƙaton cikinta a gabanta. Tana rungume da Al'amin ta ji bugun ƙofa da kuma kamar kuka. Buɗe idonta ta yi ta tashi da ƙyar ta zauna tana bugun Al'amin akan ya tashi, amma ya juye ya ci gaba da baccinsa. Ita kuwa Aisha tashi ta da ƙyar ta nufi ƙofa ta ce, "Waye?" Falak da ke addu'a a zuciyarta tana kuka ta ce, "Ku buɗe min don Allah." Aisha kuwa jin muryar Falak ya sa ta tashi da ƙyar ta nufi ƙofar ta buɗe. Buɗe ƙofar ta yayi daidai da lokacin da abin ya ƙaraso zai damƙi Falak. Ai kuwa Falak ta shige ɗakin da sauri tana ambaton Allah a zuciyarta. Falak na shiga cikin ɗakin ta ji Aisha ta sa wani ihu wanda sai da ya tashi Al'amin daga bacci. Ita kuwa Falak a guje ta koma bakin ƙofar. Aisha ta gani a kwance a ƙasa, jini na bin ƙafafunta, ai da sauri ta kan Aisha tana ƙoƙarin ɗaga ta. Da sauri Al'amin ya ƙaraso gurin yana cewa, "Lafiya mai Falak, me ke faruwa?" Ganin Aisha kwance cikin jini ya sa ya ruɗe ya durƙushe a gurin yana ihun kiran Aisha. Ita ko Falak kuka take yi tana cewa, "Allah ya sa ba su yi mata wani abu ba. Al'amin, me suka yi mata ne? Su waye Aisha?" Ganin jini na gudu a jikin Aisha, cikin kuka Falak ta ce, "Please Al'amin, ɗauke ta mu je asibiti domin mu ceto rayuwarta." Dama Al'amin jallabiya ce a jikinsa, don haka ya ɗaga Aisha tak da gudu gudunsa ya nufi gate yana kiran gate man. Falak ita ma da gudu ta isa motar Al'amin ta buɗe. Al'amin ya saka Aisha ya ce wa Falak ina key yake. Da gudu Falak ta koma cikin gidan ta ɗauki key a ɗakin Al'amin. Ta dawo da gudu ta shige motar inda ta ba wa Al'amin key ɗin. Ya ja motar, gate man ya buɗe musu a guje, Al'amin ya ja motar suka fice a gidan. Kai tsaye wani asibiti mai zaman kansa suka nufa a guje, inda Al'amin ya yi ta danna horn. A guje mai gadin asibitin ya buɗe masa ƙofa ya shige ya yi fakin da motarsa. Ko gama fakin ɗin bai yi ba ya fice a motar, da gudu ya zagaya ya ɗauki Aisha a hannayensa.
Tamkar jaririya ya nufi cikin falo ɗin yana kiran "Dakta, dakta." Ita ma Falak tana biye da shi, nurses ne suka taso da sauri suna tambayar sa me ya same ta. Shi kuwa Al'amin cikin ƙaraji ya ce, "Ina Dakta Fauzan yake ne?" Dakta ne da ke ofis ɗinsa ya ji ihun da Al'amin yake yi. Da haka cikin hanzari ya fito daga ofis ɗin, yana fitowa ya ci karo da abokinsa Al'amin. Cikin masifa dakta ɗin ya dubi nurses ɗin ya ce, "You are very stupid. Ba za ku yi wani abu ba, kuna tsaye kuna kallon sa?" "Sorry dakta, bara na kawo gadon marasa lafiya mu shiga da ita ema." "No dakta, mu je, zan kai matata da kaina. Don Allah ka yi saurin ceto rayuwarta." "Ok barista, mu je sama to." Haka Al'amin da Dr. Falak suka nufi sama, Aisha na hannun Al'amin, inda dakta ya nuna wa Al'amin emergency room. Suka shiga. Al'amin ya ajiye Aisha suka fito, Falak kuwa sai kuka take yi tana addu'a. Can kamar minti 5 Dr. Fauzan ya fito, duk ya yi gumi. Kallon Al'amin ne ya ce, "Abokina, matarka ba za ta taɓa iya haihuwa da kai ba, saboda haka sai dai a mata aiki a cire. Domin kuwa yana raye, kuma idan ya kai wani lokaci ba a cire shi ba to komai fa zai iya faruwa, saboda haka mu je ofis ka sa hannu a mata CS." A guje Al'amin ya gaba, dakta na biye da shi, ita ma Falak tana biye da su. A ofis ɗin Dr. Fauzan suka nufa, inda Al'amin ya sa hannu a kan za a yi wa Aisha aiki a cire yaron. Dr. Samiha Dr. Fauzan ya kira, aka ci sa'a kuwa tana cikin asibitin. Sosai Samiha ta ruɗe ganin Falak a mawuyacin hali, amma sai dai ba halin tambaya. Haka su Dr. Samiha suka shiga yi wa Aisha aiki cikin gaggawa. Cikin sa'a kuwa aka ciro yaro namiji mai kama da Al'amin sak, sai dai ita kam Aisha babu, domin kuwa jinin jikinta duka ya ƙare. Dr. Samiha ce ta fito da yaron a hannunta nannaɗe cikin shawl, idonta tab ƙulle. Da sauri Al'amin da Falak suka nufe ta. Suna rige-rigen karɓar yaron. Al'amin ne ya karɓi yaron, ita kuma Aisha cewa ta yi, "Dakta, ya jikin Aisha?" Cikin kuka Samiha ta ce, "Ai Aisha sai dai ku yi haƙuri, lokaci ya yi." Falak kuwa salati ta saka tare da sumewa a gurin. Shi kuwa Al'amin yaron da ke hannunsa saura kaɗan ya faɗi saboda rikicewa. Kuka ya fara yi yana cewa, "Yanzu dakta kina nufin matata Aisha ta mutu?" Kuka ya sa mai cin rai yana ƙwalla kiran sunan Aisha. Dr. Fauzan ne ya fito ya dafa kafaɗar Al'amin ya ce, "Haƙuri za ka yi abokina, a yanzu addu'ar ku kawai take buƙata ta mutane, sakamakon jininta kaf ya ƙare, kuma kafin mu ƙara mata ta tafi abinta." Dr. Samiha kuwa kan Falak tai tana kiran sunanta, nurses ne suka zo suka ɗauki Falak aka kwantar da ita aka sa mata ruwa. Shi kuwa Al'amin kuka kawai yake yi ɗauke da yaronsa a hannunsa. Sai da ya mai isarsa sannan ya nemi likita ya bar sa ya ga gawar matarsa. Haka kuwa aka yi. Ko da ya je ya ganta ya yi ta kuka yana cewa ta yafe masa abubuwan da ya mata, shi ma ya yafe mata. Haka Al'amin ya yi ta sumbatu, da ƙyar likitoci suka fitar da shi a ɗakin. Ita ko Dr. Samiha komai da ke faruwa ne ta kira Anty Hauwa a waya ta shaida mata. Ai kuwa Anty Hauwa ta ce ga ta nan zuwa ita da minista, domin sun yi aure watanni 2 da suka wuce. Lagos. A Lagos kuwa Mom ce tsaye a wani ɗaki ita da wasu mutane mata da maza sanye da kaya baƙi da ja. Wani ƙato ne baƙi da ya fi kowa girma da muni a gurin ya dubi Mom. Ya ƙarƙarce da dariya ya ce, "Kin yi kuskure da kika ba mu jinin yarinyar da ya fi ƙarfinmu. Ba yanda dodonmu bai yi ba domin ya sha jininta, amma ko taɓa ta ya kasa, don kuwa in ya tunkare ta wani zafin azaba yake ji. Wannan dalilin ya sa shi yana arba da wata mai ciki a gidan ya shanye jininta kaf. Ya soma har na ɗan cikinta ya shanye, sai dai shi ma yaron ya fi ƙarfinmu." Cikin ihu Mom ta ce, "Ƙarya ne, ba dai jinin daughter kuka shanye ba. Yaushe muka yi haka da ku? A kan me za ku kashe min daughter na?" Kuka sosai Mom take yi tana faffasa musu abubuwa a gurin. Ogan ne ya daka mata tsawa da har sai da Mom ta saki fitsari a wando saboda razana. Cikin ɓacin rai ogan ya ce, "Ƙarya kike, baki isa ki yi musu da mu ba. Kar fa ki manta ke kika ba mu jininta, kuma da ba mu samu ba shi yasa ba mu yi zuwan banza ba muka sha na mai ciki." Cikin ƙunar zuciya Mom ta kalli ogan ta ce, "Tabbas kun yi kuskure na kashe min ‘yata da kuka yi. Ba zan taɓa yarda ba, sai kun biya abin da kuka aikata." Wani ne a ciki ya ce, "Ki dakata Abigail, ki duba irin nasara da Dodo ya baki. Church nawa da kike da ita manya-manya a ƙasar nan, kar ki manta. Kwanaki ma mun nemi ki ba mu jinin mijinki da na ɗanki, amma kika ƙi, kika ba mu jinin surukarki. Ita kuma nata ya fi ƙarfinmu, to don me za ki yi jayayya da mu?
Don mun sha wanda muka samu a cikin ahalinki. Mom kuwa cikin fushi ta fara dube-dube a can gefen su, ta hango wani ƙarfe mai kama da fatanya. Ɗauka Mom ta yi ba tare da sun ankara da ita ba. Ta nufi dodon nasu tana wani karatunsu na 'yan coci. Ta fasa kan dodon, ai kuwa dodon mai kama da gunki ya fasa wani ihu. Nan ya fara aman wuta yana feso duka mutanen da suke gurin wuta. Nan members ɗin nasa suka ringa faɗuwa suna mutuwa. Kan Mom da ke can gefe dodon ya yo, ai kuwa Mom ta arta da gudu ta yi ɓangaren da suke kulle mutane idan sun kama. Cikin kuka ta ba wa masu gadin gurin umarnin a buɗe kowa ya fita. Ga nan dodo yana zuwa zai kashe kowa. Da yake sun san Mom babba ce a gurin, ba su ja da maganar ta ba suka buɗe. Nan mutane suka fiffito suna gudu za su. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.